10 da zamu karanta, da zamu fa'idanta a cikin wannan aya shine daga ina ake yin shafar kai. To ana farawa da magabacin kai, sai a tafi ƙeya, sannan kuma a dawo inda aka fara. Akwai riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bada'a bi muqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihima ila qafahu thumma ardahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato fara da magabacin kansa, matsarar gashi, ya tafi da hannayensa guda biyu zuwa ƙeya, sannan kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo da su zuwa inda ya fara. To tafiya wajibi, dawowa kuma sunna. Sannan shi mas'alar farowa daga gaba a tafi baya da kuma farowa daga baya a taho gaba, duk akwai a riwaya. Akwai inda ta zo cewa farowa daga baya ɗin a taho gaba, sannan a tafi daga gaba zuwa baya, duka wannan akwai riwayoyin. Ala ayyi halin, shi hakan dai yana ƙarfafar mazhabin Imamu na Imamu Malik na cewa a shafi gaba ɗayan kai ɗin nan. Yawwa, saboda haka shafar gabaki ɗayan kai, wannan duka irin riwayoyin suna ƙarfafar haka, tare da ba a musun kuma waɗancan riwayoyi wanda wato yanayi ya sa ko wani sha'ani na uzuri da shauransu ya sa, ko don koyarwa da nuna halacci, an fahimta. Saboda haka ya sa shafar wani yanki na kai, mashun nasiya kenan, da kuma ko shafa akan rawani ɗin kamar yadda muka yi magana. To sai magana akan kunne, shafar kunnuwa guda biyu. To a gurin Imamu na Malik da Imamu Ahmad da Imamu Sauri da Abu Hanifa da wasunsu suna ganin da kunne da kai da abu ɗaya ne. Al'udhunani minar ra'asi, don akwai riwaya ma kamar haka. Wato akwai riwaya ta hadisi da ta zo al'udhunani minar ra'asi, kunnuwa guda biyu a cikin kai suke. To wayannan malamai sun tafi riko da wannan riwaya ta cewa kunnuwa a cikin kai suke. To shin in kai shafar kai mai tazarce zaka dinga yi kenan? Ma'ana in ka shafo kai ka shafo sai ka haɗu da kunne duka ka haɗe, ko akwai at-tajdidul ma'i, tajdidul ma'i lahuma, an fahimta? To nan saɓani yake. Imamu na Imam Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal suka ce yasta'anifu lahuma ma'an jadidan siwal ma'i alladhi masaha bihi ra'asa ala ma fa'ala ibn Umara. Zai sabunta musu ruwa, ya ɗibi wani ruwan ba ruwan da ya shafi kansa da shi ba, ya ɗiba ya shafi kunnuwansa. Su ma ba ra'ayinsu ba ne, Abdullahi ɗan Umar Allah ya ƙara musu yadda shi aka ga yayi haka. Ya shafi kan da ruwa daban, sannan kuma ya shafi kunnuwa da ruwa daban. Kuma wa haka za ƙala Shafi'i fi tajdidil ma'i. Imamu Shafi'i ma abin da ya tafi a kai kenan, cewa wata tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa gare su. A ya ce amma sunna ne, an fahimta, yin hakan sunna ne, ba dole ba ne. Ma'ana in kai mai tazarce din yayi cewa al'udhunani min ar-ra's, sai ka ɗaukan musu ruwa ba sabo ba, yuko a malikiya din ma sunna ne ai, tajdidul ma'i lahuma din, ko sunna ko mustahabbi, sabunta ruwa a gare su. Saboda haka ba dole ba ne. To da haka shafar kunne kuma za a zira hannu a cikin kunne, sannan kuma wannan ibahama ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zira sababa ɗinsa guda biyu cikin kunne, sai kuma ya safi zahira uzunaihi da ibahamarsa ko alaihi salatu wassalam. Haka ake, ba kawai kai haka kai haka shine shafar kunnen ba. A bayan ka sa wannan ce shi zaka shafi ciki, wannan kuma shine zahiri hima wa baɗini hima ko yawwa, a shafi kunnen zahiri da baɗini.
Malamai suna ƙi mutuƙa da gaske ga wanda zai alwala ya bar shafar kunnuwa, saboda yana ganin ai ba a ambace shi a ayoyin nan ba, kuma ai ba dole ba ne ba. Suna ganin haka ya bar mai yin haka yana barin wata sunna daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da haka malamai ba sa wajabta masa sake alwala dan ya bar shafar kunne. Amma Ishaqu dan Rahawiya ya ce in taraka masha uznaihi lam yujizhu, in dai ya bar shafan kunnuwansa to alwalarsa ba ta yi ba. Ahmad dan Hanbali ya ce in taraka huma amdan ahabbtu an yu'ida, in dai ya bar shafar kunne da gangan yana sane, to gaskiya ni dai zan so a ce ya sake alwala. An fahimta?